أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam damu halartuwa. A karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan za a kasance tare da mu kamar yadda aka saba. To kuma akwai saƙon da muke so mu baku na wani tambaya da wani ɗan uwa ya turo bayan program ɗin wancan sati. Insha Allahu muna fata a kasance tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alwilaya TV Hausa, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina bibiyan karatuttukan da kuke sakawa a gurin ƙwarai da gaske. Akwai abin da nake so da Allah malam ya ƙara yin magana a kansa a wannan shiri na wato ainihin Muleka Mu Gani na 61 ɗin nan. Wato akwai wasu shubuhohi da gaskiya ya kamata malam ya yi magana a kansu, wato shine shubuhan radiyallahu anhu wa radu anhu ɗin nan. Idan aka ce musu a baya akwai, a bayan wannan wucewan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wa'yanda suka saba, za su ce ai wannan ayan da ya faɗa ɗan Allah ya sani inda akwai wanda za su shafa za su canza, ai da Allah ya faɗa kuma da ba zai ce ya yarda da su ba. Amma tun da ya yarda da su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai sani ba, don saboda maradu alan nifaq, Allah ma yake cewa shi ba zai san su ba, shi Allah subhanahu wata'ala ne kadai zai iya sanin su. To amma tun da Allah ya riga da ya sani in akwai munafukai, da Allah ba zai bari ba zai faɗa. Dan Allah malam ya kamata ya duba wannan shubuha da gaskiya mafiya yawan malaman ahalus sunna, malamanmu na ahalus sunna zance, dan saboda har yanzu ni ahalus sunna ne, amma a gaskiya ina bibiya kuma gaskiya ina samun points da gaskiya ina buƙatar in ke bibiya gaba ɗaya, zan saboda ina so na yi addini na a bisa yaƙini, in samu tabbas a kowane ɓangare. Don haka shi yasa nake bibiyan gaskiya karatun Sheikh Yusuf Judi na sanin shi an ce gaskiya wannan shirin ina jin daɗinsa sosai, yana da mahimmanci sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bukar Baba Kaka daga Maiduguri. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ganar da mu akan gaskiya, don saboda gaskiya ni mai son gaskiya ne a ko ina yake, ba tare da ina la'akari da adireshi ko wani abu ba. Na gode. Assalamu.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akramakallah, kun ji tambayin da aka wajaha muku, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama muna hannunmu a dukkan al'amuranmu, ya warware muna dukkan matsalolinmu, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka wannan saƙon da wannan dan uwan ya turo, alhaq wal insafu, na ji daɗin shi. Musamman ma na sha faɗa a nan cewa mutane suna da hanyoyi da dama da abubuwan da muka faɗa, sawa'un tambaya ne, gyaran fuska ne, naƙadi ne, waɗanda za su iya yi. Hanya ta farko, mutum zai iya kira.
Ya zama cewa ya kira ya faɗi albarkacin bakin shi. Hanya ta farko, afwan, hanya ta biyu kuma shine mutum ya zama cewa wala Allah ya yi audio kamar yadda wannan malamin ya yi, ya turo muna. Kada'an in ya turo, in iskali ne ko gyaran fuska ne, kada'an za mu sa. Wannan kuma wani abu ne da na sha faɗa a nan gurin, mu a haka aka gina mu. So kuma ban taɓa zuwa nan gurin na zauna ba da sunan wai zan faɗi magana in tashi ba tare da an yi min gyaran fuska ba. So alhaqu wal insafu, ba tare da mujamala ba, na maraba da kowane irin gyaran fuska. La kowane lokaci wala Allah wani zai iya kira, musamman ma wani lokaci mutane suka kira sai su ce wai an san su ne aka ki dagawa. Yan uwa masu kallon mu, ku je ku tambayi duk wanda ya san yanda ake irin wannan aikin. Ba wani mutum ɗaya da yake kira wanda an san wane Sai in an ɗaga ne.
wane ne, sai dai in an ɗaga.
Illa kawai wala Allah abin da yasa mutane suke ɗauka an sani, saboda in an kira kana ba da labarin kila wane barka da zuwa, shi kuma kai ma baka labari ake.
Ni ma ɗin ba na san gaibu
aka kira akwai mai ɗaga waya. In ya ɗaga waya zai tambayi wanda ya kira, me sunanka? In ya faɗi sunan shi zai gaya ma wani, wani ne shi yake ba Malam Mustapha labari.
Sannan a haɗa mu da su cikin
sannan a haɗa. Kar ku ɗauka wai mun san mutane ne, mu ba wanda muka sani a mai kira.
Sosai.
So wala Allah wani lokaci sukan yi wannan mugalada da ƙoƙarin yaudaran mutane, an san mu mun kira mun ki ɗauka. Allah gafarta malam, in ka kira ba a ɗauka ba, ka yi audio ka turo, za a sa. Kuma ina so masu yin kiran da gaske ya zama malaman da ya za su fito su yi iskali, ba mutumin da in ya zo karanta aya ba zai haɗa aya guda uku ko guda biyu ya karanta, wanda yake nuna shi kanshi bai san me ma'anar aya ɗin So wannan ina amfani da shi cewa duk wani mai gyaran fuska yana da yanci da walwala ya turo mana, kuma alkawarin Allah ne za a sa gyaran fuska shi a jimi ya faɗa.
Na farko kenan. Bai san inda aka dosa ba, na'am.
Na uku, mu kadara malami ne, shi ba zai iya koɗe ba, idan yana da tasha ko yana da makaranta ko wani gidan rediyo, ya je abin da muka faɗa a can ya yi mishi naƙadi, illa ya taimaka ya sa koda daga cikin ɗaliban shi ne a ɗauko turo muna, a turo muna mu ji iskalin shi da gyaran fuskan shi.
A yi recording,
Alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala ne za mu ba da amsa. Idan abin da ya faɗi daidai ne, za mu ce a nan gurin magana shi daidai ne, mun yi kuskure. Wannan ina ƙara jaddadawa. So wani abu ne da hanya a buɗe take, duk wani mai ganin yana da gyaran fuska, kuma zan ƙara maimaitawa, ba yanzu ba ko bayan shekara 10 ne ya samu dalili mai nuna cewa ga wani dalili a Alkur'ani ko a sunna ingantacciya mai nuna cewa kowane sahabi ya cancanci a ce mishi radiyallahu anhu, ya taimaka ya gaya muna ina ya samu wannan dalilin. Kuma bari in ƙara mishi saboda in casa shi, ba wata aya, ba wani hadisi ingantacce mai tabbatar da wannan. Wannan akwai buƙatar wani ya ce wannan abin da ka faɗi ba haka ba ne, ni kuma sai na kawo, sai in ce wallahi ina maraba. Ni wannan na faɗe shi ne saboda ka ƙara zabura. Ba a yi Alƙur'ani, ba wani hadisi ingantacce mai cewa duk sahabban nan radiyallahu anhum ne, babu. Ban ce kar ka tsine majudi ba, ka tsine mishi, wallahi Allah ka ƙara da Malam Mustafa ne ya gabatar da ni wannan, la mushkila. Amma ka sani wannan gabaki ɗaya baya warware matsala.
Sosai gaske.
La a duniya wala a lahira.
wala Sosai.
A duniya kana da buƙatar ka kawo dalili ne. A lahira lokacin da ta bayyana za ka ga komai a fili, waƙi'u da reality zai bayyana. Ko dai Judi da ka tsine mishi da Malam Mustapha Garba sun cancanci tsinuwa. Wannan shi kenan.
Ko kuma a'a, wallahi kuskure.
Mubalaka wa husnul ma'ab. In ya zama kuma ba mu cancanci ka tsine mu, ka tsine muna, kaga Allah subhanahu wataala dai ba zai yafe ma tsinuwar mu ba. Ko shi Allah ya yafe ma laifin da ka yi mishi, akwai buƙatar ka dawo gurin mu, gara tun a nan duniya ka tsine muna da dalili, wa illa a lahira To, ka san dai a lahira dai ba za mu yafe mishi ba, Malam Mustapha.
Ba wata da kyawu wallahi, Maulana.
La kalla ko da minti 1 ne sai ya shiga wutar jahannama, Malam Mustapha, ko da minti 1 ne. Wannan so in za ka tsine, ka tsine mu ka taimake mu, wallahi ka tsine da dalili.
Da dalili amma,
Yan uwa masu kallon mu, ni wannan ba wai ina wai da wani maslaha bace shakhsiya, kuma ba bahasina bane, tambaya ta kawo ni, kuma jan daddada zan faɗi, ka faɗi da ihu da babban murya. Judi ya ce duk mutumin da ya zo ya kira sunan sahabi, kowanne sahabi, ya ce mishi radiyallahu anhu, kuma ya ɗauka faɗin haka ibada ne, ba tare da ya kawo dalili mai tabbatar da wannan ba, ƙada'an bidi'a yake yi.
Ɗan bidi'a ne.
Wannan na farko. Saniyan, ka faɗi da ihu da kuwa, ba wata aya Alƙur'ani ka kaɓa Alƙur'ani daga bakar hannasu mai tabbatar da cewa a ce ma duk cikin sahabi radiyallahu anhu. Ba wani hadisi ingantacce a duniyar suna mai tabbatar da wannan.
Wannan kuma ba ina cika baki ba ne, kuma ba mugalata nake yi ba. Kuma bari in ƙara na uku. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci malamin da zai iya tabbatar da wannan ba. Kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicce shi ba. Duk abubuwan da suke faɗa, duk cikar su wasa da kwakwalen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke. Wannan abin da na faɗi kuma mai tsine min ya tsine min da dalili, gara in sha tsinuwa da dalili, Malam Mustapha. Malam, bari mu zo ga tambayar wannan malami ɗin.
Malam, na'am.
Malam Mustapha, akwai wani abubuwa da na sha faɗa a nan. Akwai wani abu da yake wahalar da mafi yawan malamai da ba sa tsayawa su lissafa al'amura. Kuma da wannan asasin suke cutuwar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ɗora su akan abin da ba daidai ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Shine ba sa bambancewa tsakanin mafhumi da misdaki.
Da Misdaƙi, na'am.
Kuma salafiya, wahabiyya, kama daga malamansu har zuwa jahilansu, sun fama da wannan matsala ɗin. Ta yaya? Bari mu buga misali. Yanzu mu kaddara muna da wani hadisi ingantacce, ba ina cewa hadisi ba ne, kaddarawa ne. An rawaito hadisi ingantacce, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Akrimil ulama." Ku girmama malamai. Wannan kaga a ka'ida ta ilimin usulul fiqhi, wannan umarni din za mu iya cewa zahiri shine wajabci. Saboda haka wajibi ne mu girmama malamai.
Malamai, na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a wannan misalin da muka kaddara, bai ce Zaidu da Amru da Bakaru wajibi ne ku girmama su ba.
Da Bakaru ba, na'am.
La, manzon Allah ya ce ku girmama malami. Shikenan, sai malam wanda ya fi kowa iyawa ya zo ya ce manzon Allah ya ce wajibi ne ka girmama Amru, ka girmama Zaidu, ka girmama Bakaru.
To, da wani dalili?
Wannan sai su zo su ɗora mutane a kai. Kana zuwa ka ce wallahi Zaidu da Amru ɗin nan da Bakaru ba fa wani dalili da manzon Allah ya ce a girmama su. Sai su ce, ya za ka ce ba dalili? Manzon Allah ya ce akrimil ulama. Allah gafarta malam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sifa ya faɗa. Bai kira sunan Zaidu da Amru da Bakaru ba. Yanzu kai ne kake cewa Zaidu da Amru da Bakaru misdaki ne na wannan maganar manzon Allah. La muskila, sabbit al'arsh manqush.
Manqush alai.
Zo ka tabbatar da cewa Zaidu da Amru da Bakaru malamai ne.
Da Bakaru suna cikin malamai Ne.
Bayan ka tabbatar da zaman su malamai, sai ka ɗauko wannan hadisin ka ce manzon Allah ya ce a girmama su.
Sai ka ɗabbaka musu.
Wanda mafi yawan malaman salafiyya ba sa yin wannan.
Na'am, kawai dai suna ɗauka su
Kawai za su ɗauko aya ne da ayar ba sunan mutum ta kira ba, sifa ta faɗa, sai su ce wannan mutumin shi ayar take magana, ba tare da sun tabbatar da ya cika sifar ba ko bai cika ba.
waɗannan siffofin
Kuma ku je ku ɗara hannunku akan abubuwan da suke ta ihu da kuwa a kansu, kashi 99 cikin 100 wallahi haka suke, Malam Mustapha. Kana magana wai suke wai ka karyata Alqur'ani ko ka karyata manzon Allah. Alqur'anin nan da manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wa sallam ba suna ya faɗa ba, sifa ya faɗa.
Sifa ne ya ba da.
Lokacin da ka zo ka ce wannan aya Alƙur'anin tana nufin wani, kana da buƙatar ka tabbatar da ya cika waɗannan sifofin, sannan ka ɗora mishi. Idan wannan ya bayyana, mu zo mu kalli ayoyin Alƙur'ani ɗin nan. Mun karanta su a zaman da ya gabata. Ayoyin Alƙur'ani nan, su wane ne Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya ce ya yarda? Ya ce dukan sahabbai?
La.
Babu.
Ba duka ba.
Akwai kalmar sahabbai a ciki?
Babu.
Babu. Me Allah ya faɗi? Ya faɗi sifofin mutanen da ya yarda da su ne. Sifa ta farko, su zama muminai ne hakikatan har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Wannan yasa ya ce munafukai me zai musu? Zai musu azaba ne.
Yu'azibuhum marratayn summa Summa yuraduna ila azabin azim.
Marrataini, so biyu zai musu azaba. Wannan yana nuna yardar Allah din, munafukai ba sa ciki.
Ba sa ciki.
Na biyu, yama uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a. Na uku, mubaya'ar ya zama mutum bai warware.
Ya tabbata akan wannan alƙawarin nashi.
Wannan shine sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Yaushe, a ina Allah ya ce dukan sahabbai? A ina ya faɗi haka? Sifofi ne kuka zo kuka ce dukan sahabban nan sun cika, muka ce muku kalla, ku kanku kun san ba haka ba ne. Ku kanku kun san ba haka ba ne. Yanzu da Allah cewa na yarda da dukan sahabbai, sai a zo a ce da nan gaba ya san akwai waɗanda za su yi da bai faɗi ba. Allah ba sahabbai ya ce ya yarda ba. Cewa yi ku saurara, akwai mutane masu sifa guda uku.
Sifa ya faɗi.
Duk mutumin da ya cika sifar nan a cikin sahabbai na yarda da shi. Shi ne mene? Na farko imani na hakika ne.
Na'am.
Wannan muka ce imani na hakika ne, lani wala kai, ba wanda ya isa ya gano shi, aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Subhanahu wa ta'ala.
Wannan yasa muka buga misali da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Maradu Manzon Allah ya faɗi waɗannan da suka yi maradu alal nifaqa ina suke?
Ala nifaqi.
A Madina suke.
Kuma la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum.
Kuma manzon Allah bai san su ba. Sai yanzu ka zo ka ce muna mu ɗauko wannan ayar mu ce kowa ya cika wannan sifar, muka ce ma mu ba za mu iya ba.
Kuma yana nuna ƙaryata Allah ne fa.
Kuma kai Kai ba za ka iya ba.
Sosai.
Kuma in kana so kai kana da buƙatar duk sahabban nan ɗaya bayan ɗaya ka kawo mana dalilin sun cika waɗannan sifofin guda uku.
Na'am.
Da Allah cewa na gafarta ma dukan sahabbai, sai ka ce dukan sahabbai, ya ce la, sifa ya faɗi malam. Bari mu ga misali, shugaban ƙasa ya zo ya ce a ƙasar, bari mu ce Najeriya, duk mutumin da ya cika sharaɗi uku zan ba shi kyautar naira biliyan 1. Shikenan, mai ɗaya ne sarrafa ya ce na farko ya zama ɗan Najeriya ne, kaga sifa ta farko.
To kaga waɗansu sun hita daga ciki.
Kaga duk wanda ba ɗan Najeriya ba yanzu baya cikin wannan.
Na'am.
Sifa ta biyu, ya zama a matakin karatun shi ya kai PhD.
Kuma wasu sun ƙara fita.
Kaga wasu sun ƙara fita.
Na'am.
Sifa ta uku, ya zama cewa kuma ya shekara 10 yana wa aikin gwamnati.
To kuma waɗansu sun ƙara fita.
Dan Allah dan Annabi, lokacin da ka zo jami'a ka ce yanzu lazimi ne duk mutumin da yake jami'a a bashi naira biliyan 1. Dan Allah dan Annabi, kawa kanka adalci.
Ai
Mutumin da zai cancanci a bashi biliyan 1, na farko akwai buƙatar ka tabbatar ɗan Najeriya ne.
Sosai.
Na biyu, ka tabbatar PhD yake da shi.
Na'am.
Na uku, ka tabbatar da cewa ya shekara 10 yana aikin gwamnati. Me wace irin mugalada malaman nan suke muna? Allah da ya faɗi sifofin nan uku sai suka zo suka rufe fuska suka ce yana nufin duk cikar sahabbai. Ala gafarta malam, zo tabbatar muna duk cikar sahabbai sun cika waɗannan sharuɗa. Da yanzu shugaban ƙasa ya zo ya ce duk wani ɗan Najeriya yana da biliyan 1.
Sosai.
So wannan kaga sai ka ce dai 'yan Najeriya a ba su, amma sifofi ya faɗi, shi bai ce Zaidu ba, bai ce Amru ba, bai ce Bakaru ba.
Aha. Bai ce Amru ba, wale Bakaru. Na'am.
Lokacin da kake so a ba Zaidu naira biliyan 1 ɗin nan, akwai buƙatar ka tabbatar ɗan Najeriya ne, ka tabbatar yana da PhD, ka tabbatar ya shekara 10 yana karatu. Ku je ku ɗauko ayoyin Alƙur'ani nan, haka Allah ya faɗi.
Gaskiya duk sifati ne, sifati ne Allah yake faɗi.
Sifa ya faɗi, ba suna ya faɗi ba. Malaman nan ne suka zo suka ce muku kowa ya cika sifa. Wannan sunan shi farkon magana. Yanzu kamar wannan misalin ne, ka ce duk wani ɗan Najeriya ya cika wannan sifar, kai da kanka mai faɗi ka san cewa wannan wallahi ba gaskiya ba ne.
Na'am. Sun san gaske.
So a zo a gaya mana sahabban nan duk cikar su sun cika waɗannan sharuɗa ɗin, sannan a ɗabbaka musu aya ɗin.
To ai afwan akar makalla, shi ita ayan da yake cikin suratul bayyinati cewa yi radiyallahu anhum wa radu anhu.
To kaga kuma Allah ya yarda da su.
Su sun yarda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Wala Allah ita wannan ita ce ta motsa su.
To wannan kaga mughalada ce, alhaq wal insaf.
Mhm.
Kuma wallahi yan uwa masu kallon mu, ku bibiyi al'amuran da suke, duk abin da kuka ga suna fitar da mutane addinin musulunci kansu, wallahi istinba sun cakuɗa ne tsakanin mafhumi da misdaki.
Na da misdaƙi, na'am.
Kuma misdaƙin in sun tashi kawo shi ba sa kawo dalili.
Mhm.
Wanda kaga yanzu lokacin da wannan misalin na buga, kana so ka tabbatar ɗan Najeriya ne, kana da buƙatar ka kawo la aƙalla katin da zama ɗan ƙasar shi mai tabbatar da cewa ɗan Najeriya ne.
Ka kawo national ID card ɗin shi ka ce. Na'am.
La aƙalla a ce a kawo kwalin makarantar shi yayi PhD. La aƙalla a zo a gaya muna a ina yake aiki, kuma a je a bincika ya cika shekara 10.
Mm.
Wannan shine ka'ida. Sai a ce wannan ya cancanci shi a bashi biliyan 1. In ba a bashi ba sai a ce an zalunce shi.
Mhm, mhm.
Sahabban nan ku zo ku tabbatar muna duk cikar su sun cika waɗannan sharuɗan uku.
Na'am.
A zo a tabbatar.
Na'am.
In ka tabbatar, in ka gama tabbatarwa, ka tsine ma judi.
Mhm, mhm. Na'am.
Kuma wallahi da kai na zan ce ma amin malam. Amma ba haka kawai ba ka ɗora mutane ba tare da wani dalili ba.
Mhm, mhm.
Wai ka ce Allah su yake nufi, Allah sunansa ya kira, sifa ya faɗa.
La. Da ya kira suna ne to ko ba su cika sharaɗi ba tunda ya kama sunansu.
Yawa sai ka ce tunda ya kama sunansu, wannan ya san cewa ba za su canza ba.
Mhm, mhm.
Amma Allah bai kira sunan kowa ba, sifa ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Wanda ya cika sifa, kuma a cikin sifofin ya faɗi da sharaɗin kada mutum ya canza bai'a ɗin.
Na'am. Kuma ya faɗi faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsi.
Wannan ya samu muka karanta hadisan Bukhari cewa akwai waɗanda sun canza, sun warware mubaya'a ɗin, kuma ana ce musu radiyallahu anhum ɗin nan.
Sosai, kuma sun faɗi da kansu ma sun faɗi.
Wannan shine muhallin bahasi.
Mhm, mhm.
Ƙari wala Allah wani ya ce judi wallahi ayoyin Alƙur'anin nan suna da yawa, wasu ayoyi ka zaɓa ka bar wasu, mu ce wallahi la mushkila.
Mhm. Baka karanta su duka ba.
Ni ƙarshen abin da za su iya kuwa da kuwa a kan shi Su tabbatar ayoyi ne da in ka lissafa su ga baki ɗaya za ka tara ayoyi ne in ka haɗa suka ce aya guda shida, Malam Mustapha. Bari mu karanta su. Ku haska muna. Wannan aya ɗin yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan aya ɗin, Malam Mustapha, suka ce wannan ayar tana nuna cewa duk cikar sahabbai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su. Yarda ne, wajibi ne a yi riko duk abin da suka yi, sunnar su, ka yi riko da sunnar su. Me wannan ayar ta ce? Kun kasance khaira ummatin, zaɓaɓɓa al'umma a cikin mutane.
Na'am.
Ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da ma'rufi, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da al munkari. Wannan daga cikin ayoyin da suke kafa. Dan Allah dan Annabi, wannan ayar ga mutumin da ya saba jin larabci ko wanda bai iya larabci ba, yanzu a wannan fassarar da na yi mata, kun kasance mafificiyar al'umma da aka fitar da ku a cikin mutane, kuna umarni da ma'arufi, kuna hani da almunkari. Dan Allah dan Annabi, ina take nuna cewa duk cikin sahabbai adilai ne?
Nan ga duk wanda bai umarni da kyakkyawa, bai hani da munkari, ya hita.
Malam Mustapha, tashin farko kafin mu tafi can, aya ɗin nan tana magana akan sahabbai ne ko tana magana akan dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Bari mu je mu tambayi Ibn Kasir, ku haska mana ibarar shi. Yace wasahihu anna hadhihi al-ayata ammatun fi jami'il umma, kullu qarnin bihasabihi, wa khayru qurunihim alladhina bu'atha fihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, thumma alladhina yalunahum, ثم الذين يلونهم، كما قال في الآية الأخرى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا، أي خيارا، لتكونوا شهداء على الناس.
Sallallahu ta'ala yalo.
الآية.
Al'aya.
Yace wasahihu, abin da ya inganta, yan uwa masu kallon, in ji Malam Ibn Kasir, anna hadhihi al-ayata, haƙiƙa wannan ayar, ammatun fi jami'il umma, tana magana al'umman manzan Allah ne tun daga lokacin uban tafiya har zuwa kiyama ta tashi.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, akwai wani malami mai cewa duk cikan al'ummar manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su? In ma ya faɗa, wallahi sai an samu wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ya ce wala malam ya haukaci.
Ya ce mai ya ce akar makalla, akar makalla, anya ko.
Wallahi kawai zai ce ku nemo masu karatun Qur'ani su yi mishi ruqiya. Ya haukace malam.
I walla. Wallahi. Saboda yana nufin kowa ya shiga fa ciki.
Kowa da kowa.
Har wanda bai sallah.
Ibn Kasir ya ce wannan aya ɗin tana maganar dukan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a matsayin al'umma. Ka zo ka ce farkon al'umman nan sahabban da suka yi imani da shi, wannan la mushkila, ba wani mai inkarin wannan.
Kuma ai ba su takaita ba.
Amma ta haɗe kowa da kowa. Idan ta haɗa kowa da kowa, wannan yana nuna ma Allah yana magana majmu'u ne, yana magana in muka tattara al'umman manzon Allah sun fi kowace al'umma. Wannan in muka tattara. Amma in muka zo muka ɗauki mutum ɗaya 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 fa, duk mutumin da yake cikin al'umman manzon Allah ya fi wani mutumi a wata al'umma.
To. Allah.
Lokacin da ka zo ka ce duk cikin sahabbai ake magana, wannan kana kallon sahabi ne a matsayin ɗaya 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 ɗaya, ba kana kallon majmu'u ba ne, ba kana kallon sahabbai a matsayinsu na sahabbai ba gabaki ɗayansu ba.
Wannan gaba ɗayansu, na'am.
Wannan na farko tana magana da kan al'umma. Illa kawai za a iya cewa na farko su suka fi fifikon su yafi, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu, wannan la mushkila. Hai ba wani a duniyar musulunci da yake inkarin wannan. Me alakan wannan da radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su? Me alakar wannan na cewa a bi su ne? Me alakar shi? Malam Mustafa, Ibn Kasir ya kara mana ya ce ba ya wannan aya bace fa, ayan nan gaba ma da za a kafa hujja da ita, da Ibn Hajar al-Asqalani ya kafa hujja da ita, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, ya ce ita ma tana magana al'umma ne, ba ta magana sahabbai a matsayin su na sahabbai.
Na'am, kuntum wa kadhalika. Na'am. Na'am. Shi wato Ibn ya amsa tambaya biyu lokaci ɗaya.
Ya amsa tambaya biyu. Za mu karanta wannan aya din a ina ya zo. Tafsirul Qur'an al-Azim, marubucin littafin Ibn Kasir, ta hakikin Mustafa Sayyid Muhammad ne da kuma Muhammad Fadil, bugun Maktabatul Aulad Sheikh ne Littorat, bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai da shekara 2000. Littafin yana da juzu'i 14, juzu'i na uku, shafi na 142.
Wannan aya din tashin farko ba kan sahabbai take magana ba, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tana magana duk cikar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne. Babu shakka sahabbai za su zo a farkon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma a wannan lokacin ayar tana kallon su a matsayin su na al'ummar manzon Allah ne, a matsayin su na majmu'u.
Allah sallallahu. Na'am.
Ba suna maganar wane da wane da wane da wane da wane da wane ba. Wannan na farko. Na biyu, aya ɗin ai tana da ƙaidi.
Sosai.
Wane ƙaidi ta kawo? Kuna umarni da ma'arufi, kuna hani da almunkari, kuma kun yi imani da Allah.
Na'am. Kuma kun yi imani da Allah wa tu'minuna billah.
Wannan yana nuna duk mutumin da baya umarni da ma'arufi, baya hani da almunkari, imanin shi ba na haƙiƙani ba ne, yana daga cikin khaira ummatin?
La, bai shigo ba.
Baya ciki, bai shigo ba. Me muka faɗa? Wani abin da muka faɗa kenan.
Na'am.
Cewa menene? A zo a tabbatar da sifofin nan duk cikarsu sun cika su, sai ku ɗabbaka musu radiyallahu anhu wa radu anhu.
Na'am.
Amma in ka zo ka kalli waƙi'u za ka tarar cewa ba haka ba ne. Balma mutumin da ya ƙirƙira ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bid'a a cikin al'ummar shi, wannan yana karɓa sunan mai umarni da ma'arufi?
Na'am. Na'am. Shi ai mai mahani da
Shi ba umarni yake da ma'arufi ba, umarni yake yi da almunkari.
na'am. Kaga wata siffa ta munafiƙai da Allah ya faɗi a suratul Tauba kenan.
Umarni yake yi da menene? Almunkari. Yana cewa wannan sunan manzon Allah ne, amma ko aje wai sai aka zo ka ce mai radiyallahu anhu.
Sosai.
Me yasa? Wai khaira ummatin. Wallahi khaira ummatin ta gaya mana sifofi. Da suna ta kira sai ka ce mana suna.
Sosai.
Ta gaya mana siffar su suna umarni da ma'arufi.
Na'am.
Mai kirkira ma al'umman manzon Allah bid'a ba wani ma'arufin da yake umarni da shi, bal yana umarni da almunkari ne, kuma yana hana ma'arufi.
Hani yake. Na'am.
Mu zo hani da almunkari. Mutum aka zo aka gaya mai ga abin da manzon Allah ya ce, wala shi baya ganin manzon Allah ya hana kaza, ya ce me matsala dan manzon Allah ya hana, ku bar al'umma su yi mana. Wannan yana hani da almunkari ne.
To ya cancanci kuma a ce mai radiyallahu anhu.
Maradu ala nifaq.
Nifaqi haka Allah ya faɗe su.
Akan wannan Allah yake muna kuma kun yi imani da Allah, wanda yake da nifaqi sunan shi mumini. Wala Allah wani ya ce juri wallahi kai ka faɗi, malaman sunna ba su sani ba, la muskila, ku haska mana wannan ibaranta.
Na'am. Da yake ana ce mana kamar minti ɗaya ne in muka.
Fakharu Razi. To malam mun dawo. To la mushkila, za mu iya karanta. Yace wa alam anna hadha kalamun musta'nafun wal maqsud minhu bayanu illati tilka al khairiyya.
Na'am.
Fa huna حكم تعالى بثبوت وصف الخيرية لهذه الأمة، ثم ذكر عقيبه هذا الحكم وهذه الطاعات، أعني الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والإيمان، فوجب كون تلك الخيرية معللة بهذه العبادات.
Na'am.
Malam Fakharur Razi ya ce kun san wasu wane ne Allah ya ce ma khaira ummatin?
Na'am.
Wanda yake umarni da ma'arufi, yake hani da almunkari, kuma ya imani. Duk wanda baya ciki, baya cikin menene?
Bai cikin khairu umma.
Khaira ummatin.
Na'am.
Wannan mu muka faɗa,
Malam Fakharu ne.
sifofi ya faɗa. Ku zo ku tabbatar mana duk sahabban nan sun cika wannan sifofi.
Sosai sosai. Na'am. Kuma a faɗi mana sabin nan mutum dubu nawa ne.
Wallahi malam sun ce duk wanda ya taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko daga nesa ka hango shi ka shiga cikin lissafi.
Sannan a zo a yi bahasi.
Sai su zo su gaya muna. Mu kuma mun yi musu alkawari babu mubalaga, wallahi sai na yi shekara sati sati ina kawo waɗanda suka taka ma'arufi a cikinsu. Ba mubalaga, alkawari ne zan yi sati ina lissafa su. Manzon Allah ya ce ai wasu wani sun yi mutum ɗaya malam sai ka samu guri 100 rak, guri 100 ɗaya ɗaya har 100 manzon Allah yana cewa kar ai.
Su kuma sun bi Manzo Allah ya ce a yi gabasi kuma ya ɗibi al'umma ya ce a yi.
Ya ce ya ce yamma malam Mustafa. Wai kuma a zo a ce ma wai ya shiga cikin khairu ummatin. Wannan ne ba ina faɗi ba, littafin malaman sunna.
Wato Malam, to a nuna mana inda wannan ya zo sai mu je hutu insha Allah.
Malam Mustapha, wannan a dunkule a taƙaice a ina ya zo? Mafatihul Ghaib at-Tafsirul Kabir, marubucin littafin shine Fakhrul Razi, wafatin sa shekara ta 606, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne Beirut, bugu na uku shekara ta 1420, juz'i na 8 shafi na 325, a tafsirin dai wannan aya din da muka karanta ta kuntum khayra ummatin.
Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin amsa ishkalin da wani ɗan uwa ko kuma ƙarin bayani da ya nema. A ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutu wanda in muka dawo malam.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akarmakalla, kuna dai cikin ƙarin haske da amsa na
Malam Mustapha, insha Allah ina ƙoƙari ne, wala Allah musamman ma wannan a bisa ɗabi'a wani zai ce ba dukan ayoyi na kawo ba, la mushkila, zo bari in kuma bari mu kawo dukan ayoyin. Akwai wata aya da ba mu kawo ba tana nuna wa, la mushkila, wani ya zo ya gaya mana wace aya ce. Aya ta gaba yake cewa, ku haska mana, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakunu rasulu 'alaykum
shahida.
Kamar haka ne ja'alnakum ummatan wasatan, muka sanya ku menene? Al'ummar da take tsaka-tsaki tsakanin Yahudu da Nasara.
Na'am.
Litakunu shuhada'a 'ala nasi, saboda ku zama shaida akan mutane. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kuma ya zama shaida akan ku. A ina za a yi shaida na? A duniya?
La, A lahira ne.
A lahira. Ibn Kasir ya taƙaita muna al'amari, ya ce wannan ayar ita ma tana magana akan dukan al'ummar manzon Wasallam ne.
Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga shi ma bai taƙaita da dukan ba, tana magana dukan sahabbai ba ne. Lalata in ma ta haɗa da sahabbai, ta haɗa su ne a matsayin su na farkon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma tana magana ɗaiɗaikun su lalala, tana magana akan sunan su na al'ummar manzon Allah.
Na'am.
Kamar yanzu misalin da na buga, za mu iya zuwa mu ɗauki wannan mai wanda ya cika sifa uku mu ba shi a matsayin misalin cewa gashi wani mutumi da ya ci kyautar naira biliyan 1 saboda ya cika shika uku.
Na'am.
Amma wani lokaci sai aka zo aka ce 'yan Najeriya suna da duk wata za a ba kowa 50,000 50,000.
Na'am.
Wannan yanzu ana magana 'yan Najeriya ne a matsayinsu na menene?
Na 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya. Amma wace sifa yake da ita? Ya cika, ya shekara 10 yana aiki, yana da PhD, ya yi hidima ko baya yi?
Yana karatu ko bai
Me aka kalla? An kalli al'umman menene? Najeriyawa ne. Wannan ayar tana magana tashin farko da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a matsayin su na wane ne? Al'ummar annabi. In muka haɗa su duk cikansu al'umma annabi su ne fiyayyen menene? Al'umma.
Al'umma, na'am.
Ku haska muna wannan tafsiri din na Ibn Kasir. Yace qawluhu ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida.
Na'am.
Yaqulu ta'ala innama hawwalnakum ila qiblati Ibrahim alayhi salam wa ikhtarnaha lakum linaj'alakum khiyara al-umam litakunu yawma al-qiyamati shuhada'a 'ala al-umam لأن الجميع معترفون لكم بالفضل والوسط.
Na'am.
ها هنا الخيار والأجود.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa walamma ja'ala Allahu hadhihi al-ummata wasatan khassaha bi akmal ash-shara'i, a haska muna, wa aqwamil manahiji wa awdahil madahibi. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, me yake nufi? Ya ce Allah yana nufin cewa mun maida, me yasa muka maida ƙibla ɗin Annabi Ibrahim alaihi salam, muka maida ku zuwa ga ƙibla ɗin Annabi Ibrahim alaihi salam, Muka zaɓan muku ita wannan saboda mu sanya kuma fificiya al'umma, saboda gobe kiyama ku zama shaida akan sauran al'ummu.
Ibrahim alaihi salam, na'am.
Me yasa? Saboda dukan al'ummu suna ikirari, suna faɗar falalarku da zaman ku tsaka tsaki.
Na'am.
Ya ce walamma ja'ala Allahu hadhihi al-ummata, a lokacin da Allah ya sanya wannan al'umma wasaɗan zaɓaɓɓa, ya keɓance ta da mafi kammala shari'o'i, da mafi ƙarfi daidaitaccen salo, da mafi bayyanannun mazahib.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan Allah dan annabi, me alaƙar wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da dukkan sahabbai? Me alaƙar wannan da cewa za a karɓi sunnar sahabi hujja ce a addinin musulunci? Mu tsaya mu girmama hankalinmu.
Na'am.
Ka ce judi kafiri ne, duk abin da ka ga dama ka faɗi, amma tsaya kalli larabcin wannan aya ɗin, ka kalli tafsirin da malaman nan suka mishi.
Bai nuna wancan.
Dan Allah dan annabi, me alaƙar shi da wannan? Sannan aka ce mu zama shahidai, shaida a gobe kiyama. Dan Allah dan annabi, yanzu kai kanka tambayi kanka, a unguwarku za ka iya lissafa mutanen da in aka ce su yi zama shaida a kanka za ka ce wallahi baka yarda?
A'a malam, yawa gare su fa.
Mutum nawa za ka lissafa a unguwarka?
Ana cewa wani, za ka ce a in dai wani ne gaskiya ni ban yarda ya zama.
Malam, ba wai a lahira ba, har a matsalar naira 50, malam, har a matsalar kwanon dabino akwai mutumin da ba za ka taɓa yarda ka sa shi shaida.
Bale a lahira.
Balantana a lahira. Balantana a lahira. Allah ya ce me yasa?
Saboda ku zama shaida akan al'umma. Kai za ka iya ba da shaida akan al'ummar da suka bata?
To kuma mun san shi shaidu ma shi ma yana buƙatar nashi sharuɗa.
Wane ne la aƙalla in aka tambaye ka tsakaninka da Allah, wane ne zai iya wannan shaidar? Mafi karanci ka ce wanda ya imani da manzon Allah, imani na gaske, ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma ya bar duniya yana akan wannan tafarkin.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan shine adaf.
Mhm.
Adaful imanu shine wannan abin da zaka iya faɗi akan wanda za su yi wannan shaida din.
Na'am.
Ba mutumin da ya zo ya kirkira ma mutane bid'a ba.
Mhm.
Ba mutumin da ya zo ya ɗora al'umman manzon Allah ya tadda su akan turban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Ba wanda ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Alaihi wa alihi.
Wannan aya ta biyu, a ina ya zo wannan bayanin da muka yi? Tafsirul Qur'anil Karim na Ibn Kasir ne, juz'i na 2, shafi na 111.
Na'am.
Wannan kaga aya ta biyu ba ta da wani alaka a cikin ta ma babu radiyallahu anhu.
Na'am.
Sannan ba magana sahabbai take ba, tana magana menene? Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne kowa da kowa.
Na'am.
Bari mu ji aya ta gaba, ku haska muna. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hasbukallahu, Allah ya ishe ka,
Mhm.
wa man ittaba'aka minal mu'minina, da wanda ya bi ka daga cikin mu'minai.
Mhm, mhm.
Malam Mustapha, a nan akwai bahasi guda biyu gurin malaman tafsiri.
Na'am.
Cewa wannan aya me take nufi?
Na'am.
Ra'ayi na farko ya ce Allah subhanahu ya kai manzon Allah ka sani Allah ne gatanka da kai da muminai.
Mhm.
Yanda Allah ya zama gata a gurinka shine gata a gurin muminai.
Kuma shine gatan mu.
Idan muka ɗauki wannan tafsiri, dan Allah dan annabi, me alaƙar wannan ayar da magana Allah ya yarda da magabata?
Ba ma magana.
Me alaƙar ta?
Na'am. Mhm.
Ƙarshe ka ce in Allah ya zama gatanka ai kana da muƙami, mu ce la mushkila, amma me ya ce? Wa man ittaba'aka minal mu'minina, ya bi ka.
Akwai sharaɗin biya, kuma biya mun san yadda biya take tabbata.
Akwai sharaɗin biya. Sharaɗin mumini ne na hakika ne, kuma banda zaman shi mumini ya bi ka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm, mhm. Bai waiwayawa.
Wannan mutumin da ya zama ya kirkire bid'o'i, ya taka sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan baya ciki.
Na'am. Alaihi wa alihi. Mhm.
Tafsiri na biyu suka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai manzan Allah, Allah ne gatanka, muminai ma daga cikin waɗanda suka bi ka su ma gatanka ne manzan Allah.
Na'am.
Kaga yanzu da Allah da muminai su ne gatan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi.
Sabanin tafsirin farko.
Na'am.
Tafsirin farko Allah ne gatan manzan Allah kuma gatan muminai.
Kuma shine gatan mu'minai. Na'am.
Na biyu suka ce Allah ne gatan manzan Allah, muminai ma gatan manzan Allah ne. Mu ce la mushkila. Me alaka cewa Allah ya yarda da mutane a cikin me bahasi? Sannan kuma nan Allah maganan muminai yake, muminai kuma na hakika ne banda munafukai.
Mhm.
Duk cikar magabatan nan zo ta tabbatar mana da cewa duk cikar su muminai ne. Maradu
Alal nifaqi.
manzon Allah ma bai san su ba. Da su dan Ubayya ne wannan kowa ya san su.
Na'am. Tunda ai ga Muhammadu ba mu gane su ba, mun san sunansu.
Mun san da su, amma akwai waɗanda ba mu sani ba kuma manzon Allah bai san su ba.
Na'am. Mhm, mhm.
Sai ka ce a'a, ku rufe idanu da waɗanda manzon Allah bai sani ba, mu mun gano duk bayan Allah ne Allah ya yarda da su. Ta ina?
To fa.
Mu yi makan mu adalci. Wallahi ka zagi yan shi'a ka ce mana kafirai, la mushkila, amma ka zo ka tambaye kanka tsakaninka da Allah me alakar waɗannan ayoyin. Kuma duk wanda kake so ka ce mai radiyallahu anhu, duka ayoyin nan sifofi suke faɗa ba.
Sifofi ne.
Ba sunaye ba fa.
Kenan bai taƙaituwa.
Akwai buƙatar ka tabbata kowanne daga cikinsu ya cika wannan sifa ɗin fa kafin ka ce mishi radiyallahu anhu fa.
Na'am. Mhm.
Wa illa kai yanzu kana kamar yanzu misalin da na buga ne, kawai ka zo ka yi ta faɗa wallahi shugaban ƙasa azzalumi ne, ya ƙi ba mu biliyan 1 ɗin mu. Maulana, zo ka tabbatar ka cika ɗan Najeriya ne kai, kana da PhD, sannan ka shekara 10 kana aiki.
Ya ba wani bai ba wani ba. Na'am. Na'am.
Wannan aya ɗin ita ma sifa ta faɗa. Malam Mustapha, mu je aya ta gaba. Wallahi duk haka suke Malam Mustapha, duk ayoyin duk sifofi ne.
Mhm. Mhm.
Ko haska muna ita. Lil fuqara il muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna.
Ukhriju min diyarihim wa amwalihim.
Har zuwa ƙarshe, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'uf.
Na'am. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana. Na'am. Allazina amanu. Ra'ufur rahim.
Me sifofin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne masu gaskiya a nan? Shi ma wannan yana magana yarda ne? Lala, ba wani magana yarda a ciki. Amma masu gaskiya ne. Su wane ne? Na farko, an fitar da su daga gidajensu. Yabtaghuna wa amwalihim, da dukiyoyinsu.
Mhm.
Yabtaghuna fadlan min Allah, suna neman falalar Allah.
Mhm.
Wa ridwanan, suna neman yarda Allah.
Na'am.
Wa yansuruna Allah, sun taimaki Allah.
Mhm.
Sun taimaki addini, ba bid'a suka zo suka kirkira muna ba.
Na'am. Mhm, mhm.
Wa rasulahu, sun taimaki uban tafiya. Ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne menene?
Masu gaskiya.
Waɗanda suka ba da gaskiya.
Mm.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da jero sifofinsu har ya ƙare: wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, yaquluna, suna Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mana, ka gafarta mu ƴan uwanmu.
Mhm. Mm.
Waɗanne ƴan uwanmu? Masu waɗancan sifofin ne da aka faɗi malam.
Waɗanda suka cika sifofi. Na'am, sosai, sosai.
Eh, ba ka zo ka ce muna wai ana nufin kowa da kowa ba, la, wanda ya cika wannan sifar. Zo ka tabbatar, wallahi in ya tabbata kowa ya cika wannan sifar, ba mu da matsala.
Na'am.
Mu ma mun yarda wanda ya cika wannan sifa ɗin, ƙurar da ya bi ya wuce ba za mu ganta ba.
Tun da gaske.
Amma ba mutum ya zo ba ya ƙirƙira mana bid'o'i ba, ya hana al'ummar manzon Allah su bi sunnar manzon Allah, ya mutu ba akan tabarkin manzon Allah ba, wai ka ce wai dole sai mun bashi wannan sifofi din ba.
Na'am. Na'am.
Da wani dalili?
Mhm, mhm.
Ba kuma ka zo ka sha iska ba ka ce ai wane yana ciki, la mushkila, thabbit al arsha summa manqut, zo ka tabbatar wane yana ciki sannan ka dabbaka mai wannan.
Kawo dalili. Na'am. Ba wai faɗin cewa wani na cikin farkon magana ne.
Wane baya waro farkon magana ne.
Farkon magana ne.
Kamar yanzu misalin da na buga, wani ya zo ya ce ya mai girma shugaban kasa a bani biliyan 1. Haka kawai sai a ce to masha Allah ku bashi biliyan 1.
Sai a ce to faɗi la walla.
Akwai wani mai hankali da zai wannan?
Za a ce to ina kake aiki?
To yanzu ina aikin zaman ka ɗan Najeriya, ina takardar ka ta makaranta ka gama, a ina kake aiki, a je a bincika ya gama ko bai gama ba, balantana Allah subhanahu wa ta'ala wanda littafin shi la yugadiru.
Ina certificate? Sagiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Haba, mu za mu girmama hankalin mu yan uwa masu kallon mu. Wannan ayoyin kawai sai a ɗauko a ina Allah ya kira sunayen mutane, sifofi ya faɗi, zo tabbatar mutanen nan sun cika wannan sifa ta cikar su. Malam Mustapha,
Mhm.
wannan ayoyin, wannan a iya bincike na su ne dalilai na ayoyin Alkur'ani da in ka je ka tara Ibn Kasir ya faɗi. Malamai dai, ni ban ce jahilai ba, waɗannan ayoyin ne suke kafa hujja da su. Ba wata aya ko ɗaya ƙwaya ɗaya rattilo da take tabbatar da wannan. Ba duka sifofi ta faɗa ayoyin nan suka faɗa.
Wadda ita wannan wadda kuka jinkirta kusan ita ce kamar tafi zama jukansu.
To kaga joka a ce wai kana da gilli. Gilli wa yake da gilli?
Na'am. Sosai.
Wa yake da gilli? Wa yake da ƙulli?
Na'am, duk wanda kuka ji ga wadda Allah ya ce.
Ga sifofin da Allah ya faɗa, ka zo ka gaya mana wanne ne 'yan shi'a, wani wanne ne magabacin da ya cika wannan sifofin da 'yan shi'a suke da gilli da shi. Ba ina cewa wai ka sha iska ka ce wane ba, ka ce wane kuma ka kawo dalilin cewa ya cika sharuɗa.
Na'am. Na'am.
Mu abin da muka faɗa, kuma mu ba mu ce kar ku faɗa ba.
Mhm.
La la la, mu abin da muka ce mu ba za mu faɗa ba. Ku tattara bahasin lahiran nan duka ku jingine shi, mu zo mu kalli waƙi'u da reality in mun je lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan bahasin.
Mhm.
Kuka ce wallahi ku a tafau dole sai an ce yan aljanna ne, Allah ya yarda da su, in ba haka ba ku zindiƙai ne, za ku kawo mu addinin mu rudani.
Mhm.
Muka ce kalla, wallahi ba wani rudani.
Na'am.
Bahasin lahiran nan ku tattara shi, addinin mu wallahi dan mun yi wannan bahasin ba abin da zai same shi. Kuka ce kalla zai same shi. Bari ku ji dalilan su malam.
Mhm, mhm.
Maulana Khatib al-Baghdadi bayan ya gama jera waɗannan ayoyin da na faɗa, ya yi musu tafsiri a saman iska, sai yake cewa daga Abu Zur'a ya ce idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa'lam annahu zindiqun وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وسلم عندنا حق والقرآن حق، وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة والجرح بهم أولى وهم زنادقة.
Mhm. Mhm. Tofa.
Dan Allah dan annabi, kana kallon wannan kafa hujja din. Yace idza ra'aita ar-rajula, in kaga wani mutum yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana sukar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wane ne, fa'alam, ka sani wannan mutumin lallai tabbas zindiƙun zindiki ne.
Mhm. Na'am.
Me dalilinka? Allah ne ya ce mishi zindiki?
Manzon Allah ne ya ce mishi zindiki? Ya ce wa zalika, me yasa?
Mhm.
Anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda la haqqun.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu a gurin mu gaskiya ne.
Na'am.
Wannan la mushkila. Akwai wani musulmi mai shakkan manzon Allah gaskiya ne?
La.
Wal qur'anu haqqun. Alqur'ani gaskiya ne. Akwai wani musulmi mai shakkan alqur'ani gaskiya ne?
Mhm. La.
Babu. Wa innama adda ilaina hadha alqur'an. Wa ya kawo mana wannan qur'ani? Wasunana, wa ya kawo mana sunnonin manzon Allah? Yace sahabban manzon Allah su suka kawo mana alqur'anin nan, su suka kawo mana sunna ɗin nan. La mushkila. Ku bar su su yi magana. Yace kun san me matsala muka ba su?
Mhm.
Wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana. Waɗanda suka kawo mana sunnonin nan da ƙur'anin nan, in muka bari aka yi magana a kansu, za a waye gari fa muna ganin ƙur'anin nan yana da matsala, sunnonin nan suna da matsala.
Na'am. Mhm. Tawa.
Me yasa? Li yubtilu alkitaba wa sunna, saboda su lalata alqur'ani su bata sunna.
Mhm.
Wal jarhu bihim aula. Mu sauke su, mu kira su da zindiƙai, mu fitar da su addinin musulunci ya fi muna sauƙi.
Mhm. Na'am.
Wa hum zanadiqa, zindiƙai ne malam.
Na'am, ya ma hidda. Na'am.
Malam, ka ji wannan dalilin? Malam Mustapha, mu zo mu wa kan mu adalci.
Ya akara.
A ina ya zo? Al-Kifaya fi ilmin riwaya, marubucin littafin Ahmad ibn Ali Abubakar Al-Khatib Al-Baghdadi ne, bugun Darul Kutub Al-Almiya ne, Beirut. Aska mana sunan littafin shekara ta 1400. Babu ma ja'a fi ta'dilillahi wa rasulihi lis-sahaba. Mutum ya duba babin nan da ayoyin da na karanta daga zaman da ya gabata har zuwa yanzu dai zai ga ya kawo su. Iya waɗannan ayoyin ne da na karanta. Amma akwai wasu ayoyi waɗannan johalu ne muna karatu suka tattara su suka sa su.
Mhm. Na'am.
Ƙarshen abin da malaman nan suke faɗi su ne waɗannan ayoyi ɗin.
Na'am.
Wannan dalilin shi menene? In muka zo muka ce za a yi bahasi akan sahabban nan, mu yarda da cewa akwai bayan Allah muminai waɗanda ƙura hanyar da suka bi mutanen da suka zo bayan su ba za su gani ba, su ne radiyallahu anhum.
Sosai. Na'am. Mhm.
Akwai masu cuta a zuciya waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya suka bayyana da cutarsu.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Akwai waɗanda suna da matsaloli a duniyan nan, manzon Allah yana tafiya suka shiga kirkira mu al'umman manzon Allah bid'a, har aka wayi gari har yau al'umman musulmi ba su da tsaye sallah ƙwaya ɗaya rattilo ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Suwa suka kawo waɗannan sallolin da ake yi? Har yau al'umman musulmi alwala ƙwaya ɗaya rattilo ta manzon Allah ba su da ita.
Kowane ɓangare zaka ga ga yanda yake. Na'am.
Wannan abubuwan da manzon Allah yake so biyar a yini. Wannan malamin yake cewa ka san mu
Mm.
tsoronmu shine matuƙar muka yarda aka yi wannan kashin, akwai wasu abubuwa fa da muke cewa sunan manzon Allah ne za su faɗi.
Mhm. Za su faɗi.
Saboda haka wannan yana nuna a ƙarshe za mu waye gari ba alƙur'ani ba sunna. Wannan kaga sunan shi menene? Mughalada, wasa da kwakwalen al'umman manzon Allah.
Sosai.
Masu cewa kada a ce ma kowa radiyallahu anhu ko kuma su ba za su ce ba, ai ba cewa suka yi duk sahabbai babu mutumin kirki ba.
Mhm. Na'am.
Cewa suka yi ku zo mu kasa su, wanda ya tabbata bawan Allah ne mu karɓi abin da ya nakalto mana daga manzon Allah, wanda ya tabbata ba mutumin kirki ba ne mu aje abin da ya nakalto.
Na'am. Mhm.
Dan Allah dan annabi me matsala haka? Kuma wallahi tallahi da su Khatibul Baghdadi sun yarda da wannan ra'ayin da masu ihu da kuwar kar a yi magana sahabbai, wallahi da sun huta. Mu me yasa ba ma kuwa kar a yi magana?
Sosai. Na'am, saboda ai mun yarda da abin da muke akai.
Wannan awalan.
Na'am.
Saniyan, ka san ina ka faɗa matsala Khatibul Baghdadi? Ka riƙe waɗanda manzon Allah ba su ya ce ka riƙe ba. A ina manzon Allah ya ce ka riƙe waɗannan da ka riƙe?
Na'am. Na'am.
Manzon Allah cewa inni tarikun fikum thaqalaini kitaballah wa itrati, kuka aje itira din, shi yasa kuka faɗa wannan matsala din.
Athaqalai. Mhm, mhm.
Manzon Allah cewa yi ku riƙe alqur'ani da iyalan gidan shi,
Mhm.
sai ba ku riƙe ba.
Na'am.
Wallahi maulana muka ce mu mun riƙe, shi yasa muka ce a zo a ɗora kowa a bahasi, itiran nan ku ɗauko su ku ɗora su a bahasi.
Na'am.
Amma ba wani mutum musulmin da yake cewa wai duk sahabbai ba mutanen kirki ba ne, babu mai faɗin haka.
Babu ai hankali bai ma karɓa.
Wannan ya saba mu hankali. Akwai bayan Allah waɗanda ƙurar hanyar da suka bi suka wuce, komai ibadarka da ƙoƙarinka ka yi kaɗan ka kama wannan, amma fa ba duka ba.
Sosai. Mhm.
Mu abin da muka ce, bayan Allah nan da suka kawo muna sunan manzon Allah mu karɓa.
Mhm.
Waɗanda tun manzon Allah yana nan Alƙur'ani ya ce musu munafukai, ku aje su.
Munafiki baka intizarin ya nakalto ma sunnan manzon Allah. Me laifin mu?
Na'am.
Wala Allah wani ya ce waqi'u da reality duk cikar su bayan Allah ne, in ce bari mu je mu tambayi malamin sunna me yasa malamai suka dage a yi haka. Yake cewa annama waqa'a bayna as-sahabati min al-muharabat wal mushajarat ala al-wajh al-mastur fi kutub at-tawarikh wal madhkur ala alsinati ath-thiqat yadullu bi zahirihi ala anna ba'dahum qad hadda an tariq al-haqq wa balaga hadd az-zulm wal fisq wa kana al-ba'ith lahu al-hiqd wal 'inad والحسد واللذاذ وطلب الملك والرئاسة والميل إلى اللذات والشهوات. إذ ليس كل صحابي معصوما ولا كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم بالخير موسوما، إلا أن العلماء لحسن ظنهم بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكروا لها محامل وتأويلات بها تليق، وذهبوا إلى أنهم محفوظون عما يوجب التدليل والتسفيق صونا لعقائد المسلمين عن الزيغ والضلالة في حق كبار الصحابة سيما المهاجرين منه والأنصار والمبشرين بالثواب في دار القرار. وأما ما جرى بعدهم من الظلم على أهل بيت رسول الله فمن الظهور بحيث لا مجال للإخفاء.
Na'am.
Wannan malamin ya ci gaba da cewa mu zo mu kalli waƙi'u da reality, me za mu tarar? Shine duk sahabban nan sun cika waɗancan sifofi. Ya ce anna hakika abin da ya wakana tsakanin sahabbai min al muharabati na yaƙoƙi wal mushajarati da gardandami ala wajhil mastur fi kutubi tarihi, daidai da abin da malaman tarihi suka rubuta mana. Malaman tarihin nan siƙoƙi ne ko ba siƙoƙi ba ne? Ya ce wal mazkuru ala alsinati thiqati, abin da siƙoƙi amintattu suka ruwaito muna, ya dullu bi zahirihi, in ka kalle shi zahirin shi abin da yake hukuntawa ala anna ba'dahum, wani ɓangare daga cikin su qad hadda an tariqil haqqi, ya tashi akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa balaga hadda zulmi wal fisqi, ya kai hanyar ka kira shi da azzalumi da fasiki.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Me yasa suka yi haka? Yace wa kana al ba'isu lahu, abin da yasa suka yi wannan alhaqidu, kiyayya da gaba, wal inadu da tauran kai, wal hasadu da hasada, wal lidadu da naci, wa talabul mulki da neman mulki, wal ri'asa da shugabanci, wal mailu da karkata ila lazzati ga jin daɗi, wa shahawati da shawoyin duniya. Idh laysa kullu sahabiyyin ma'sumin, ba kowanne ne ma'sumi ba, balantana ku ce ba zai yi wannan ba. Wala kullu man laqiya an-nabiyya bil khairi mawsuman, ba kuma duk wanda yake haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya zama cewa menene mutanen kirki. Amma to ya akai malaman nan suka zo suna cewa radiyallahu tilka wa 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 wa? Yace illa annal ulama, sai dai su malamai da husna zannihim, saboda kyautata zato. Wannan abin da muka faɗi mafarki maulana bi ashabi rasulillahi zakaru laha mahamil, suka zo duk wannan ayyukan suka nemo musu mafita a addini, wata awilata suka kawo tawiloli da a ƙarshe sai sun mai da kowa mutumin kirki. Wa zahabu, a ƙarshe suka tattara ayoyin Alƙur'ani suka karanta su babga'iyya, suka karanta su kamar yadda ake aku ake goya ma aku karatu ya karanta ba tare da tunani ba. Suka tafi ala ila annahum mahfuzuna, dukkan su an kiyaye su amma yujibu tadlila, da abin da yake wajabta bata, wa tasfiki da fasikanci. Me yasa? Saunan la aqaidal muslimina, saboda sun ɗora al'umman musulmi akan wasu aqidu. Matuƙar ba su yi haka ba, waɗannan aqidun al'umman manzon Allah za su sauka kai. Ya ce amma ku sani abin da aka wa ahlul baiti shi wannan wallahi ba wanda ya sai Wani abu ne da ba wani ko abin da baya magana baya tunani sai da ya nemi yayi kuka ya zubar da hawaye.
Bai ɓoyewa maulana. Tabbas.
Wannan wani malami ne, wannan ba malamin Shi'a ba ne, wannan kawai na buga misali ne. Tilkal amsal nadribuha lin nasi wa ma yaqilu illa al Sharhul Maqasid fi ilm al kalam, marubucin littafin shine wane ne?
Illa al-alim.
At-Taftazani.
Na'am.
Malamai sun san wane ne Tafzani. Kuma wannan littafin ya yi shi ne a matsayin ya faɗi aƙida. Bugun Darul Ma'arifin Nu'maniyya shekara ta 1401, wanda ya daidai da 1981, gurin da aka buga littafin Pakistan ne. Littafin yana da juzu'i biyu, juzu'i na biyu, shafi na 360. Yan uwa masu kallon ku yi haƙuri. Juri ba yana cewa wai ga 'yan aljanna ba ga 'yan wuta ne. Ni na faɗi tun farkon bahasi na, Allah shine shaida, ni ba ruwana da wannan fa. Illa ka san me yasa duk lokacin da aka yunkura su awamun nasi, amawan mutane, ganin suke yi kamar ayoyin Alkur'anin da malamai suka yi ta gaya musu suna tabbatar da haka. Saboda haka akwai buƙatar dukkan yi nisa su jawo da kai su ce ka koma lahira. Malam, bari mu ce lahira ɗin nan sai ya bayyana.
Mu duniyan nan mu yi bahasin mu gyara addinin mu.
Yanzu mu zo mu yi bahasin mu na duniya.
Na'am.
Yanzu abin nan da kake yi sunnar Manzon Allah ne, kyalewa ya kawo ma Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Mun ji Allah ya yarda da shi. Kai yanzu Allah ya yarda da kai ko bai yarda da kai ba?
Kuma kai hadafinka Allah shi yarda da shi ne ko shi yarda da kai?
Yarda da kai.
Eh, dama ai shi ne.
Shi Allah ya yarda da shi, la muskila, Allah ya yarda da shi. Yanzu kai yanzu da ya dora ka akan biɗa, Allah ya yarda da kai?
Shi nashi bahasi ya ƙare.
Allah ne ya baka lasisi ya ce tunda wane ya kawo biɗa ka yi?
Ba.
Ya shiga aljanna, Allah a gobe kiyama ya ce ka je wuta, sai ka je wuta kai ta karanta Allah ya yarda da shi. Me za tsinana ma? Wannan ya sa muka ce ku tarkace bahasin aljanna da wutan nan. Ku bar shi.
Waton tilka ummatun
Shine abin da wannan ayar alqur'anin ta faɗa. Wannan abin da muke faɗi shine ba wai kar mu yi magana akan su ba, la, kada laifin su ba ruwanku da shi.
Wala tus'aluna amma kanu ya'malu.
Ba za a tambaye ku a laifin su ba. Kai yanzu me kai? Yanzu ni ina so in gane sunnan manzon Allah ta gaske. Zai yi ne? Dole sai na ga wanda ya nakalto mai ita da gaske sunnan manzon Allah ya nakalto ko ba sunnan manzon Allah ba. Wai sai kace in rufe idanuna kawai tun da magabaci ne karɓa. Wannan yasa aka wayi gari Allah a alqur'ani ce a shafa kai.
Su kuma suka
Suka zo Muawiya ya wanke kai, kuma malamai suka yi fatawa za ka iya wanke kanka alwala. Ku je ku karanta littafin fiqh ku gani, za ka iya wanke kai a alwala kuma alwala ka ta inganta.
Da wani dalili?
Muawiya ya wanke kai. A alqur'ani Allah ya ce ka shafa, Muawiya ya wanke, kuma an ce ma ka wanke, in ka wanke kuma yayi.
Na'am.
Dan Allah ya yarda da shi, la mushkila, Allah ya yarda da shi, ni Allah ya yarda da ni. Yan uwa masu kallon mu, ku yi haƙuri, Allah ya sani bana da kasa dan cin mutuncin kowa. Sannan mu ba cewa muke duk cikin sahabbai babu mutanen kirki ba fa ba. Cewa muka in aka kalli waƙi'u da reality, alqur'ani da sunna tabbatacciya wacce ta gangaro daga manzon Allah, za a tara akwai bayan Allah da sun yi ma kowa fintin kau. Akwai waɗanda zuciyarsu tana da cuta.
Na'am.
Akwai waɗanda sun tattara mana bidi'o'in nan sun haifar. Babban dalili shine baku da sallah ƙwaya ɗaya, baku da arwala ƙwaya ɗaya, cilo ɗaya da al'ummar musulmi suke. Wannan yake nu kuma duk wanda ka kamo zai ce ma sahabi wane ya nakalto ana yi.
Na'am, to ana ce
Manzon Allah ne mai wannan. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, khulasa, ina daɗawa ina karawa, mai dalili hadisi ingantacce mai tabbatar da wannan ko aya alqur'ani ya kawo, a shirye muke mu karɓa. In takaita muku, ba wata aya alqur'ani, ba wani hadisi ingantacce da yake tabbatar da wannan.
Na'am, muna godiya a makalla. Masu kallonmu masu daraja, kamar yadda aka saba za mu je hutu na takaitaccen lokaci wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasance a tare. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah.
Malam Mustapha, masu kallon mu in sun ga Judi ya yi zafi su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi.
Na'am.
Su tsaya su yi tunani akan abin da na faɗa, su je su bincika tafsiran malaman nan, fassarorin da suka yi ma'aya kafin su ɗaura mutane akan mafarki menene fassarar wannan ayar take nufi.
Na'am.
In abin da na faɗa daidai ne, nuran ala nur. Ba daidai ba ne, sun gama bincike sun yi komai, kafin da shinin da biɗa suna da yanci da walwala su ɗora mini. Kuma in mutum ya yi bincike ya ɗora min, lahira ma in ta bayyana ba haka ba ne, wallahi na yafe mishi, Malam Mustapha.
Na'am. To muna godiya sosai. Insha Allah yanzu kuma masu saƙonni kenan. Akwai saƙonmu na farko daga Umar Zai Zubairu kenan Saminaka. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah Mustapha, barka da ƙoƙari, kuma a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga gaisuwa ta tare da jinjina ga Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Judi. Kuma yana cewa a cikin saƙon shi, ai su ahli suna cewa ma dukkanin sahabai adilai ne. To amma kuma hata abin da suka yi ma Ahlul Baiti alaihi salam na keta alfarma, shi ma yana daga cikin adalci ne. To wannan tambayin shi kenan. Insha Allah sai kuma saƙonmu na gaba daga Sa'idu Bomo Zaria kenan, ya ce salamu alaikum mai gabatarwa da kuma Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da mafifici alkhairi. Shi Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai kuma Allah ya saka da alkhairi. Sai Sadiq daga Sadiq Umar Sokoto, Malam Sadiq yana cewa assalamu alaikum Mustapha, sannu da fama. Don Allah a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Sheikh Judi. To Malam Sadiq Umar, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan, daga Ɗalha Ɗanladi kenan, ya ce salamu alaikum, sannu da ƙoƙari, da Allah a saka mini wannan namba a group. To insha Allah waɗanda suke kulawa da ɓangaren za su duba, kuma insha Allahu za su saka. To akar makalla, kusan dai saƙonninmu da suke da alaƙa da wannan shirin kenan. Ban san ko za ku ce wani abu kafin mu samu kira ba.
To Malam Mustapha, abin da nake faɗa, 'yan uwa masu kallon mu, wannan shi a duniya za ka iya yin caca da komai, amma akwai abin da yake sunan shi lahira, kuma a lahira ba a yin caca, kuma shi mai hukunci a can ya san zahiri da ɓoye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bahasi shine yanzu kai wannan abin da kake yi na manzan Allah ne ko ba na shi ba?
Ko ba na shi ba.
Allah ya yarda da wani, bai yarda da shi ba, wannan la mushkila, in mun je lahira za ta bayyana. Ni da na zo ina magana a nan, ni ban ce Allah bai yarda da wane da wane ba, cewa na yi dalilai ba sa hukunta Allah ya yarda da kowa. Wa Allah ya yarda da su, kana da buƙatar ka yi bincike ka gano waɗanda suka cika sifofin Alƙur'ani, ka ce wane yana ciki.
Na'am.
Kai in ka gano wannan, ganowar ka ce ta kanka, ijtihadin kanka ne.
To insha Allah muna tare da wani bisa layi.
To
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajen, barka da warhaka.
Barka, mun ji daɗi da aka yi hakan, kwana biyu fa.
Ya ibada?
Alhamdulillah, Malam Kabiru, ya haƙuri?
To alhamdulillah, ina ga jarumi na gwani na Sheikh Umar Yusuf Judi na hujja.
Na godiya ƙwarai malam, na godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Malam yana karɓa sosai.
To an dai Malam Mustapha, an ƙara zuwa wajen.
Ya kamata.
To mu dai kullum muna ƙara cewa duk wanda yake ya isa ya kai ya gani. To ya amfani da matsayin Alqur'ani, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Na'am. Wannan mantiki Alƙur'ani kenan.
Wannan shine. In mutum ya ce ya isa ya gani, to ya zo da wannan karatun. In ko bai zo da shi ba, wallahi ya dage shi, mu ba ruwanmu da shi.
Sosai.
Duk kwarewar mutum, wallahi duk Allah zai iya wa mutum, mu ba ruwanmu da shi.
Na'am.
Magana kenan. Wanda ya iya huta. Matsayin alibaiti, wallahi wallahi muna cikin farin ciki da wannan karatu da gudanar.
Gaskiya.
A ƙarshe na ƙarshen hatamin na zilla a free free ce Zakzaki da fatan tashi lafiya. Ina ga Ahmad ya wani caji da
To godiya muke Malam Kabiru, ana haka Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Kuma mun ji daɗi da aka yi haka. To Malam, insha Allahu, bismillah ku.
Yawa, to shi Malam Mustapha, akwai buƙatar mutum ya zo, mu ba muna cewa ba ne wai babu bawan Allah ba, amma wani ya ce mun faɗi haka ya yi muna ƙaƙi.
Na'am. Na'am.
Mu abin da muka ce, ayoyin Alƙur'anin nan sifofi suka faɗa.
Na'am.
Kuma duk mutumin da ya karanta tarihi zai samu yaƙinin cewa magabatan nan ba kowa ya cika su ba.
Na'am.
Tabbas akwai waɗanda suka cika sifofi.
Akwai wani ana ce mana misalai insha Allah.
La mushkila malam, lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, sautinka ya yi ƙasa sosai. Malam,
Yau abin za a cace.
sautinka ya yi ƙasa malam, ba ma ji sosai.
Don ba ku da wani baki.
To bismillah.
Allah Musa ya Garba.
Wallahi malam, in kana jin mu ba ma jin komai.
Malam, da ka taimaka ka abin nan, ba ma ji sosai.
Wala Allah in zai yiwu ko dai ka canza guri ko ya zama ka ɗan ɗaga murya, amma dai ba ma jin me kake faɗa.
Allah kuma zan.
To wallahi malam,
Muna godiya ƙwarai, amma dai ba mu ji abin da ka faɗa ba malam. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
gaskiya. Allah ya ba da lada insha Allah, muna godiya sosai, amma dai gaskiya ba mu ji ba.
Ba mu ji ba.
Akwai wani yana kira daga Najeriya mai namba 9029, yana ta maimaita kira. To na san dai malam magana gare shi, in kana kallon TV akwai namban da aka rubuta ma domin kira, insha Allah sai a kira ta. Insha Allah muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan malamin shi ma wayan shi ya katse. Muna godiya sosai malam, bismillah.
To Malam Mustapha, ne abin da nake cewa shi mutum yana da buƙatar ya kalli kanshi ne kuma ya kalli gobe kiyama.
Sosai.
Wannan ina magana da masu kallon mu, kaga sun yi imani da akwai kiyama.
Sosai.
Mutum ya san cewa kiyama wani guri ne da babu caca a ciki.
Sosai.
Kuma mutum yana kafar shi tana barin gidan duniya ɗin nan, ba wani abu sunan shi dawowa. Ya yi kama da mutumin da ya shiga ɗakin jarabawa ya fito ya mika takardar shi. Daga baya dan ya gano ya yi kuskure, ba zai zo ya ce a bashi ya gyara ba. Mu aje maganar wani ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ba ne, ni ban ce wani kar ya yi ba, amma in zai yi, ya yi shi a ilmance bisa dalili. Amma muhimmi, kai yanzu wannan aikin da kake yi zai sa ka zama ɗan aljanna ko ba zai sa ka zama ba? Wannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kake riko da ita ko ba ita ba ce? Wannan shine muhimmi. Idan magabatan nan ka cokar suka shiga aljanna, amma sai mu kuma aka zo kurakuransu da Allah ya gafarta musu, mu bai ce ya gafarta muna ba, sai muka yi, sai ya kai mu wuta.
Na'am, sai mutum shi bai shiga ba.
Me za mu karu da shi?
La shay.
Babu. Wannan mu bahasin mu, wannan yasa na faɗa kuma na maimaita yanzu ma, ba dan wai an yi tambaya ba, an tada iskali ba, wallahi ni ba ruwana da bahasin Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba.
Na'am, to afwan malam, Shi wannan tayo yana da maganan da yake so ya faɗi tunda aka buɗe layi.
Mu je lahira zai bayyana.
Yana da lamba code ɗin Najeriya 90, wanda yake da 90 20 20 82. To wannan namba, akwai namban da ake kira, da Allah ya kira mu da ita. Akwai wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Yawwa, sunana Ibrahim.
To Malam Ibrahim, muna tare da kai, bismillah.
Yawwa, ina da tambayoyi.
To masha Allah.
Bismillah malam, Masha Allah.
Kamar zuwa uku. Yawa.
To bismillah, muna ji malam.
To kawai ka faɗi tambayoyinka, muna ji.
Tambaya na farko shine ina so malam ya yi min ƙarin bayani ko akan tafsir na suratul Laili daga aya 17 ta zuwa ta 21. Yawa, sai kuma tambaya na biyu shine ina so malam ya sake ƙara min bayani a cikin ayan da Allah yake cewa iz ya qulu
Li sahibihi.
Suratul Tauba ko?
Iz yaqulu li sahibihi ko?
Cikin suratul Tauba, iz yaqulu bi sahibi la inna Allaha ma'ana.
Na'am.
Tana cikin suratul Tauba ne.
Na'am.
Yawa, sai tambaya ta uku shi ne nake so malam, tunda shi ya san wanda Allah ya ce ya musu am na zuwa gida aljanna, ko kuma wanda Allah ya amince su ya ce ya yarda da su, saboda a kawo da shubuha, ina so malam ya lissafa mana su waye da waye ne wanda wannan Allah musu karanti din.
Waɗanda Allah ya ce ya yarda da su.
Ina so malam ya mana karin bayani saboda a kawo da shubuha, ka gane, mu san su a zahiri.
To malam, na ji tambayar ta bayyana malam sosai.
Inda Allah ya ce akwai, ta tabbatar ya ce akwai su wanda Allah ya musu tam zuwa gidan aljanna. Ina so malam mai kuma da shubuha mu san su waye ne wa'annan sahabbai ɗin.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai.
Malam Ibrahim, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai, Allah ya bada lada.
Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To ban san ba malam, yau za mu an sami shi ko?
Eh, ya danganta da yanayi din. In yayi za mu amsa.
To afwan malam, bari mu karanta saƙon wannan.
In ka karanta saƙon sai ka bari mu amsa tambayoyi.
uwa. Yana da namba 22 25 a ƙarshe ce: salamu alaikum Mustapha, ina muku fatan alkhairi, a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. To muna godiya sosai. Akwai saƙo daga abban kwamfuta kenan daga Fatas kuma ce: Alwilaya TV, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Sannan kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. To muna godiya sosai. Ya ce kuma to insha Allah wake tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, bismillah malam, muna ji.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, ni ba na ci kuma gashi na kama.
To, ka kashe sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, muna jin ka, bismillah.
Wallahi.
Wala Allah baya jin mu.
Baya jin mu.
Dai ba na jin kuwa ɗaya.
Sautin TV zaka hudda sai ka ji mu ta waya.
La zahiri wala Allah zai iya matsalar network ne. Baya
To, malam ya kashe waya sai ya sake kira.
Baya jin mu. Da masu kulawa su yanke sai ya sake kira.
Tunda ya
Yawa, afuwan malam, aya ta nawa yace suratul Layl?
Suratul Laili, bana tuna aya na nawa yake magana, amma dai allazi yu'ti malahu yatazakka yake so ya ishara.
To da Allah masu kulawa a baya su gaya mana aya ta nawa yace.
Na'am.
Waɗanda suke bayan labule.
Na'am.
Yawa, muna ji, bismillah malam.
To, shi wannan abban kwamfuta kenan yake cewa muna roƙon Malam Yusuf Judi ya taimaka mana da lambarsa, ina so. To, insha Allahu Malam Sa'idu Bomo Zaria, malam yana abin nan. To, muna godiya, insha Allahu masu kula da ɓangaren za su bada. Su ma dai waɗanda suke bayan fage sun ce ba su kiyaye.
La mushkila, aya ta 18 na ji abin da ya ƙarshe ko.
Lalle abin da dama yake magana dai allazi yu'ti
malahu ya tazakka.
Na'am, ita ce yake so ya ishara, da kuma ayin suratu Tauba da yake cewa idh yaqulu li sahibihi, da kuma hadisin nasan dai asharatul mubashirin bil janna yake so ya yi ishara.
To malam, wallahi shi da ya zama cewa ne bahasi na a nan na ƙoƙari ne in bayyana abinda yanda Imam Ali alaihi salam ya gudanar da kalifancin shi ne. Wannan kuma yasa akwai buƙatar mu faɗi wani aiki ya yi ne. So mu kaga asasin bahasin mu ba muna bahasi ba ne da abin nan da suke cewa abin nan ɗin adalatu sahaba ba. Ko wannan abin tambaya ce ta janyo. So kuma a bisa ƙa'ida ta karatu yana da buƙatar a kiyaye maudu'in bahasi ne.
Sosai.
Amma a dunkule in muka zo maganar, idan yana maganar hadisin 'yan aljanna guda 10 ne, wannan akwai buƙatar tashin farko a zo a duba hadisin nan da gaske ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko bai gangaro ba. Sannan idan ya gangaro, yana nuna cewa iya su ne 'yan aljanna ɗin ko ba iya su ba ne, akwai wasu. Sannan wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ya faɗe ta ne daga ma'anar cewa har duniya ta tashi ko menene waɗannan mutanen 10 suka yi, 'yan aljanna ne.
Ko kuma akwai sharaɗi, na'am.
Amma a dunkule a takaici, mu ba mu yi imani da wannan hadisin ba. Wannan a matsayin fatawa, amma ba bahasi na bane da zan kawo me yasa ba mu yarda da shi ba. Mu ba mu yarda da shi ba. Mu ba mu yarda da cewa ya gangaro daga uban tafiya alkhatam wa sallam ba.
sallallahu alaihi
So akwai buƙatar a tabbatar muna ya gangaro
kafin mu karɓa.
Wannan awalan. Saniyan, ina ta jaddadawa, ni ba na so shiga bahasin aljanna. Na faɗi, ku bari mu je lahira sai ya bayyana wane ne dan aljanna, wane ne ba dan aljanna ba. Ni ba na kai kowa aljanna, kuma ban isa in cire wani a aljanna ba. So bahasin aljanna nan ku tattare shi ku haɗe, ko ku bari ranar da na zo na bara bahasin aljanna, wannan za a zo a tambaya. Wannan na farko. Na biyu, in yana magana cewa su wane ne yardajju waɗanda wannan to da za su taimaka su ya zama na ƙarshe.
wani bisa layi insha Allah ya kamata sai zamto na ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa salam da. Yankuri.
Bismillah, muna jin ka malam.
Eh, yankuri.
Muna ji malam, bismillah.
Da malam Dudi.
Malam yana tare da kai.
Na godiya ƙwarai Malam.
Insha Allah muna jinjina masa.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Haka insha Allah da ba mu san abin da muke ciki ba, amma insha Allah. Albarkacin ga mun gane abin da muke.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Kuma mun gane kariya.
To, insha Allah.
Don da an mai da mu ko an sa mu cikin duhu. Wallahi kaza komai za ka yi wayan shi ya haka yan kaza sun yi kaza suna zagin sahabbai, amma idan ka zama da mutumin shiya ka gane kaman Ba masu rikon addini kaman ku.
Na'am.
Gaskiya ne farika ne, amma wallahi ina jinjina muku, kuma Allah ya taimaka muku.
Muna godiya.
Allah ya zamani.
Muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Malami daga Ghana kenan. To insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah masu kula da haɗa kira kenan, muna neman a bar mana waɗannan lokaci.
Afuwan ya zama mun amsa ba sai mun je zama na gaba ba.
Na'am. Mhm, mhm.
So idan yana maganar cewa su wane ne suka waɗa cika sifofin da a yawa waɗanda suka cika sifofin da Allah ayan Alkur'ani ya faɗa, wallahi wannan yana da buƙatar mutum ya yi bincike ne.
An ce mana ma minti 2 ne haka suka yi saura. Na'am.
Bincike na ba hujja ba ne a gurin shi ba.
Na'am.
Binciken shi ba hujja ba ne a gurina.
Saboda kowa akwai abin
Kowa akwai buƙatar ya je ya bincika da kanshi in ya zama mishi lalle. Ni dai wallahi bana da buƙatar shi. Ba ni ba dole sai na san ɗan aljanna ba a duniya.
Saboda da
Kawai me yayi a duniyar nan, me dalilin shi, daidai ne na karɓa, sawa'un ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ba ne.
Mhm.
Zaman shi ɗan aljanna baya nuna da abin da ya sunan shi daidai. Baya kuskure, lala zai iya kuskure amma Allah ya gafarta mishi ko ya tuba Allah ya yafe mishi.
Na'am. Mm.
Ni dai Allah ya sani wala bana da buƙatar sai na gano ɗan aljanna ɗin nan.
Na'am.
Saboda haka ni ban ɗora ma kaina wannan binciken ba, amma ya sani a bibiya ta da karatu zai iya yiwuwa ya zama na kai ga natija wane kaza ne, amma ni bana da buƙatar shi. Shi yana da buƙatar ya je da kanshi ne da kanshi, tunda yana so ya gano 'yan aljannan nan, ya ɗabbaƙa musu sifofin nan, wanda ya ga ya cika ya ce mai radiyallahu anhu, ya kai shi aljanna.
Na'am. Sai ya kai shi aljanna.
Musamman ma ayan nan bata ce mu faɗi ba.
Na'am. Na'am.
Malamai ne suka zo suka kirkira muna wani abu da babu dalili suka ce sai mun faɗa, amma Allah da manzon Allah ba su ce in ka kira sunan su ba ka ce musu radiyallahu anhu ba.
Mhm. Na'am.
Malamai ne suka zo suka kirkira muna.
Mhm.
Shi in ya kai zai faɗa la muskila, kuma hani Allahu wa duba lahu kuma.
Wa husnu ma. Na'am.
Wannan la mushkila, amma ni Allah ya sani wallahi abin da ya dame ni wannan addinin da nake yi na manzan Allah ne ko ba na manzan Allah ba ne.
Na'am.
Magabatan nan aljanna za su je, wuta za su je, wannan bahasin su tsakanin su da ubangijinsu.
Mhm.
Ya kai su aljanna gafurur rahim, ya kai su wuta shadidul aqab. Ni ba abin da ya shafe ni.
Mhm, mhm.
Wannan na farko.
Na'am.
In wannan ya wannan, amma abin da ya shafi waɗannan ayoyin da ya faɗi, idh yaqulu li sahibihi, insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Iz yaqulu li sahibihi.
Alƙawari ne in muna raye bayan mun gama wannan bahasin mu leƙa mu gani. Na tuni na so in diga mu leƙa bin haji sunna, za mu zo mu yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi.
Ya jira mu lokacin da muka je gurin zai ji bayanin wane ne idh yaqulu li sahibihi.
Zai ji magana. Na'am.
Falala ce ko ba falala ba ce?
Ko kuma zargi ne.
Sannan idan falala ce, wane ne idh yaqulu li sahibihi nan? Mujma'un alaihin ne ko ba mujma'un ba ne?
Ko mukhtalafun fihi ne.
Wannan alƙawari ne ma duntu hayyan na zo gurin nan zan warware mishi matsala.
Na'am.
Amma alladhi yu'ti malahu yatazakka.
Mhm.
Wannan sifofi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
Mhm.
Kafin ka ɗabbaka ka ce tabbas wane ne, kana da buƙatar dalili. Ni ba zai yi in ce ma wane ba ne, saboda in na ce ma wane ne yana da buƙatar in tabbatar da dalili cewa da gaske ya cika waɗannan sifofin ko bai cika ba.
Na'am. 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 Mhm.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi ya ce wane ne, wannan kaga shikenan magana ta warware.
Mhm.
Uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wane ne.
Na'am.
Amma maganar malaman tafsiri muna da buƙatar mu ɗaura maganar su a bisa teburin bahasi mu gani cewa wane ne wannan.
Dole. Mhm, mhm,
Wannan kaga yana da buƙatar shi ya je ya ɗora su. In kuma ni yake so in ɗora mishi, ya jira ni lokacin da bahasi ya kawo ni a kai zan ɗaura su.
Na'am.
Alƙawarin Allah ne in ya zo zan ɗaura kuma zan faɗi abin da natija ta kai ne ya zuwa gare ni, yana da daɗi ko bai da daɗi.
Ko baya da daɗi.
Kamar yadda yanzu na faɗi ra'ayina, mai cewa radiyallahu anhu da sunan addini ya sani bid'a yake.
Godiya muke malam. Na'am.
Amma waɗannan ayoyin kuma 'yan uwa masu kallon mu, mu girmama hankalin mu, mu je mu yi bincike, kuma bincike na Allah da Annabi, ba bincike na kawai wane ya zo ya ce ma wane ba ne, wane ne, me yasa ya zama wane ne.
Na ilimi da abun nan. Na'am. Godiya muke malam, Allah ta'ala ya karɓa.
Malam Mustapha, na gode.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.